اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 55 a cikin wannan littafi mai albarka na Alkaba'ir na Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama. Yau 21 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan 12, shekara ta 2021 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ɗora akan karatunmu da muka saba yi a duk wata-wata na littafin Alkaba'ir na babban malami al'imamu Zahabi. Yau za mu tashi akan babban zunubi, Allah kare mu da shi, na 41, alkabiratu alhadiyatu wal arba'un, at-takdhibu bil qadari, ƙaryata ƙaddara. At-takdhibu bil qadar, ƙaryata ƙaddara. Malai ce qala Allah ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, a cikin suratul Qamar. Qala Ibn al-Jawzi fi tafsirihi sababu nuzuliha qawlani, ahaduhuma anna mushriki Makkata ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhasimunahu fil qadari, fanazalat hadhihi al-aya, انفرد بإخراجه مسلم. وروى أبو أمامة أن هذه الآية في القدرية، هذه الآية في القدرية. والقول الثاني أن أسقف نجران جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد، تزعم صلى الله عليه وسلم أن المعاصي بقدر وليس كذلك. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنتم خصماء الله على أنتم خصماء الله. فنزلت هذه الآية إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر. وروى عمر بن الخطاب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا جمع الله الأولين والآخرين يوم القيامة أمر مناديا فنادى نداء يسمعه الأولون والآخرون أين خصماء الله، فتقوم القدرية فيؤمر بهم إلى النار. طيب، yau abin da za mu tattauna a kai ‘yan uwa shine bayani dangane da ƙaddara. Kun san yana daga cikin imani aka ce imani da ƙaddara ko? A yi imani da ƙaddara ta alheri ko ta sharri. To Allah ya yi wasu mutane da suke ƙaryata samuwar ƙaddarar. Shi yasa malam yake cewa yana daga cikin manya-manyan zunubai shine ƙaryata samuwar ƙaddara. Babban malami Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya yi bayani a dangane da abin da ya shafi ƙaddara da imani da ita. Ya ce daraja guda biyu ne abin da ake da buƙatar musulmi ya sani. Imani da ƙaddara yana da mataki guda biyu, kuma kowane mataki ɗaya yana ɗauke da abubuwa guda biyu a ƙarƙashinsa. Na farko, wajibi ne mutum musulmi ya yi imani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da halittarsa take aikatawa. Al'imanu bi anna Allah Tabaraka wa ta'ala alima mal khalqu amiluna. Allah ya san menene halittarsa suke aikatawa da iliminsa, ƙadimin ilimi tun fil azal, kafin ya halicce mu ma ya san duk abin da zan, hatta wannan motsa hannun da zan yi tun kafin a halicci duniya da shekaru barkatai Allah ya riga ya sani. Da haka in kaga mutum ya aikata abu, to daman rubutaccen abu ne zai yi shi ya yi shi. In kaga ya ƙi ya yi abu, to daman Allah ya riga ya rubuta a cikin iliminsa daman ba za ka yi wannan abun ba.
Dole ne mutum musulmi ya gane wannan shine ilimin Allah da ake cewa azal, tun fil azal. Menene fil azal? Tun farkon farkon da bashi da farko. Allah ya san komai, tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah ya san halin mutane, ya san masu da'a da masu saba masa. Allah ya san masu arziki da talakawa. Allah ya san wanda za su daɗe da wanda ba za su daɗe ba. Kuma ya rubuta duk wannan bayanai da nake gaya muku a cikin wani abu da ake ce da shi Lauhul Mahfuz, allon ƙudura, wani babban allo da komai da komai yake ciki, wanda a cikinsa an rubuta maqadiral khalqi, kaddara kaddara na halittun duniya gabaki ɗaya. Abu na farko da Allah ya fara halitta a duniya shine alƙalam. Awwalu ma khalaqa Allahu alqalam. Farkon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara halitta shine alƙalami, shine farkon halitta. Kamar yadda malamai suka faɗa, Allah ya ce da shi uktub, yi rubutu. Alƙalami ya ce ma aktub, me zan rubuta? Allah ya ce da shi uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. La ilaha illallah. Allah ya ce da alƙalamin nan ka rubuta duk abin da zai faru tun daga yanzu har zuwa tashin kiyama. Kuna tare da ni? Abu na farko da Allah ya fara halitta kafin komai shine me? Alƙalami. Kuma ya ce wa alƙalami yi rubutu. Alƙalami ya ce me zan rubuta? Shi kansa bai san aikinsa ba. Me zan rubuta? Allah ya ce ka ta rubutu, sai ka rubuta min duk abin da zai faru daga yanzu har zuwa ƙarshen duniya. Ya kafe alƙalamin nan ita rubutu komi. La ilaha illallah. Duk abin da ya samu ɗan adam lam yakun li yukhti'ahu. Wallahi duk abin da kaga ya same ka a kaddara da mu wallahi ba zai kauce ma ba. Ka je ka yi hadari, ka faɗi ka kare, ka yi mai duk dabaran ka sai ka je ka faɗi ka kare ɗin nan. Ba magana cewa da na sani da ban je ɗaurin auren nan ba, da ban yi hadarin nan ba. To sai a zo a ɗauke ka kuma a babur kuma a kai ka gona, ka ƙi zuwa ɗaurin auren, a hanya wani ya je buge kai ka karya ka. Saboda kaddara ce sai ka karya a wannan ranar. Baka da wani dabara. Za a yi tafiya, kai ka ga motar nan ba ta da lafiya, kaza kaza, ba za ka shiga ba. Kai saboda kar ka je a hadari ka mutu ko, sai ka zauna gida. Kana zaune a ƙofar gidanka sai wani ɗan kiyakiya sai ya sako ta, fawo ya zo ya bai ta kanka. Wannan mutuwar da ka tsallake ta kace ba za ka yi dan kar ka yi ta ba, ta a gida an same ka. Kaddara, kaddara. To musulmi ya kamata ya yadda cewa duk tasarrufat ɗinsa, duk wani motsinsa, je ka dawo, tashi, kwanta, yi kaza, komi kaga ya same ka Allah ne ya rubuta zai same ka. Ku yadda da wannan fa imani ne. Ku yadda da wannan. Ma aqtahu lam yakun li yusiba. Wala duk abin da ya kauce wallahi da bai same ka ba. An yi jifa ƙarfi, ce kai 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 kai, sun kuya sai ya wuce. Sai wani ya ce tab, da ba dan ya sun kuya ba da ya same shi. Wallahi malam, Allah zai iya kawo wani sababi in dai bai rubuta zai same shi ba, bai sun kuya din ba, sai wani ya tashi ya miƙe, bai sani ba shi kuma sai ya tare masa shi. Ya ka gani? Sai wani ya tashi shi da kaddara ta zo masa sai ya miƙe. Allah ba a kauce masa. Manzo Allah ya ce jaffatil aqlamu wa tuwiya suhuf. Alƙalami ko alƙalma da marubuta ƙaddara sun bushe tuntunin, takaddun ma sun bushe, an naɗe su. Kamar yadda Allah ya ce alam ta alam anna Allah ya'lamu ma fi sama'i wal ardi inna dhalika fi kitab inna dhalika ala Allah yasir, a cikin suratul hajj. To wannan kaddara din kaga ai tana bin ilimin Allah. Daman ya san komai jumlatan wa tafsila, a dunkule da kuma bayani dalla-dalla. Wannan bayanin da na muku duka gaba ɗaya abin da alƙalamin na ya rubuta shine yake cikin Lauhul Mahfuz ba. Wannan allo da aka ce Lauhul Mahfuz wanda aka ciro Qur'ani a cikinsa. Haka Allah duk abin da Allah ya so ya faru Insha Allah sai ya faru. Ya kuma sa rubuta. Idan Allah ya halicci gangan jikin ɗan adam, kafin ya busa masa rai sai ya tura masa mala'ika, ko? Sai a ce wa mala'ikan wannan fatun baka da rai. Kuma duk wani mutum da arne da musulmi da yake cikin cikin mahaifiyarsa an yi masa wannan. Kafin a busa maka rai ma ka zama mai magana ko mai kaza, za a tura ma mala'ika. Za a ce da mala'ikan nan, rubuta min arzikin wannan mutumin, ko talaucinsa ko arzikinsa, rubuta min ajalinsa, yaushe zai mutu kuma me zai kashe shi, rubuta min aikinsa, wani irin aiki zai a duniya, rubuta min dan wuta ne ko dan aljanna. La ilaha illallah. To kun ga wannan kaddarar? Kun ga wannan abun ai kaddara ne, abin da Allah ya kaddara zai faru ko? To akwai wasu 'yan bid'a da ake ce da su gulatul qadariyya. Gulatul qadariyya suka ce ƙarya ne, ba su yarda da wannan ba. To yau za mu fafata ne akan irin waɗannan mutanen. Gulatul qadariyya, masu zurfafawa da wuce gona da iri a cikin 'yan qadariyya. Ku riƙe fa, 'yan qadariyya na ce, ba 'yan Ƙadiriya ba. Yawwa, ka san yanzu lokaci ne na canja abubuwa. Yawwa, na faɗa gulatu alƙadariya. Kuma duk mai ilimi mai zuwa makaranta ya sa akwai bambanci tsakanin Ƙadiriya da ƙadariya. Yawwa, su yan Ƙadiriya ba su kai wannan bid'a su ba ta kai wannan abun ba gaskiya. Yawwa, wannan ƙadariya zan ta maimaita su ne. Yawa, saboda kar wani ya zo wucewa ya ce kaza ko ba gaba ne. Ƙadariya na ce, zan ta faɗan su kuma zan ta maimaita. Waɗannan mutane yan ƙadariya, duk wannan abin da hadisin nan da ya zo a rubuta bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun, suka ce ba su yarda da wannan ba sam. Amma tsofaffin yan ƙadariya na da, akwai na yanzu su kam sun ɗan sauko kaɗan. To kun ji wannan abu na farko? To akwai daraja ta biyu, shine imani da mashi'a ta Allah. Me mashi'a? Ganin dama. Za mu yi magana akan wannan shi ma, ganin damar Allah. Kuma za mu yi magana me ganin dama, me bambanci tsakanin abin da Allah yake so da kuma abin da Allah ya ga dama. An gane? Akwai so, abin da Allah yake so ya faru, akwai abin da kuma Allah ya ga dama ya faru. Ku nutsu. Yawwa, dan wani rami ne da ake zurmawa da yawa. Lalle ku gane akwai abin da mutum yake so da kuma abin da ya ga dama. Bari in daɗa buga muku misali a gida a kanmu. Walillahi almathalul a'la. A gida zai iya yiwuwa wani abu ya faru a gida da ganin damanka, da saninka, da ganin damanka ya faru. Kuma amma zai iya yiwuwa wannan abin da ya faru baka so. Haka ne? Na'am, kaga dama ne ya faru, amma ya faru a gidan dan kana so ne? A'a. Amma ƙarfin mulkinka da isarka a gidan da damarka a gidan za ka iya dankwafe wannan abun. Za ka ce ai na ga dama ne, ai ganin dama na ne kuke yi, da ban ga dama ba da ba za ku yi ba. To kenan zai iya yiwa wani abu ya faru da ganin damanka amma baka so. Za a yi ban misali? Kishi, ko da ke bari kan bugan waɗannan mutane za su ce an musu ba daidai ba. Yawwa, kamar yanzu mai gida ya kawo musu kwangirin satellite gida da abin kallo ko mai faɗin ko gajeriyar ko waye, duka dai ga sunan kayan kallo, kuma ya sa musu wannan kwangirin da ake ganin duniya gaba ɗaya. Sai suke zuwa suke kallon wasu tashoshi da baya so. Na'am, ai yanzu za a iya cewa ai shi ya ga dama ko? To amma za a ce yana so ne? Ba lalle ne ya zama yana so ba. Ya ga dama tun da shi ya kawo. In ya ga dama bai ga dama ba, in bai ga dama ba ya zai yi? Sai ya cire a bar. In ya ga dama sai ya sa guduma ya faffashe ta, ba kuɗinsa ba ne? In ya ga dama sai ya ce ma'aikaci rikirkito mun wannan satellite ɗin. Akwai wata hajiya da za ta yi magana?
Ko akwai wani yaron da zai magana? Kenan ganin damansa ne, ma'ana da saninsa, amma kuma yana so baya so. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa da iliminsa da ƙudurarsa, akwai abubuwan da ya ga dama suna faruwa a duniya. Ya ga dama saboda shi mai mulki ne, isasshe ne, shi ya ba da abin. Amma faruwarsu ba shi ke nuna yana son abin ba, ya nufa ya faru. Amma dan abin ya faru ba a cewa ai Allah yana so ne shi yasa ya bari ya faru. A'a, ai shi ya halicci mutane da kafiri da musulmi, kuma daman gidan duniya gidan jarabawa ne, imma shakiran wa imma kafura. Da haka da ya zo sai zubo abubuwan da masu kyau da mara kyau, ya halicci kare, ya halicci akuya da tinkiya, ko ba ka ba ne, da alade da kura, ina fata ana fahimta, da musulmi da kafiri, da baki da fari, da sama da ƙasa, da kore da abin nan. A jikinka ma akwai dama akwai hagun, kai ka san an fi son dama, hagu dai ba son ta ake yi ba dan sai kazanta ake, amma duk suna jikinka. Na'am, waɗannan abubuwan da Ubangiji ya halitta da mai kyau da mara kyau ganin damarsa ne, ma'ana mashi'arsa ne. Amma ba a fassara mashi'a da so. Kamar ka ce ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah yake so ya kasance, abinda baya so ba zai kasance. Wannan ba daidai ba ne. Abinda Allah ya ga dama. In ka ce, Bahaushe in ka ce mai yana so, yana so ya faru, to kenan ya yarda da shi. Da haka za mu zo magana akan rida, yarda. Shin abubuwan da suke faruwa a duniya dukansu Allah ya yarda da su? Akwai wanda bai yarda ba ko? To sai wasu 'yan bid'a suka ce, a to in bai yarda ba to me yasa abin ya faru? Kun ga inda ake bata. Suka ce to in dai kuka ce Allah bai yarda ba kuma abu kaza ya faru, to kenan an fi ƙarfin Allah ne. Dole ku yarda an fi ƙarfinsa ne aka aikata. Suka ce a matsayin Allah, Allah in dai abu bai yarda da shi ba to bai kamata ya faru ba. To wannan wani rami ne na halaka. Shi yasa nake muku muƙaddima kafin in fassara abin da zan fassara. Kuna tare da ni? Yanzu muna magana akan wato mashi'ar Allah da ƙudurar Allah. Mu yadda Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya ga dama shi zai kasance, abin da bai ga dama ba kuma ba zai kasance ba. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na motsi ko na tsayawa, ko motsin ganye ko tsayawa ko halitta ko me, da mashiyar Allah subhanahu wa ta'ala yake kasancewa. Babu abin da yake kasancewa a cikin mulkin Allah a duniya illa ma yuridu, sai abin da Allah ya yi nufi ya faru. Ba wani abin da ake fin ƙarfin Allah a yi shi wai ba tare da ya yi nufi ya faru ba. Dama ya yi nufi ne, ko kisan kai ko rayuwar ɗan adam, Allah ya yi nufin ya faru. Kuma shi mai iko ne akan komai, almaujudatu da alma'dumatu, samammun abubuwa da abin da ba sa nan gabaki ɗaya. Allah shi dai ya umarci bayansa ya ce su yi da'a wa manzanni, kuma ya hana su su saba wa manzanni. Manzanni su ne aka turo su su yi bayanin waye Allah kuma me Allah yake so. Kuma Allah ya faɗa cewa yuhibbul muttaqina wal muhsinina wal muqsitina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son masu takawa, yana son masu adalci, yana son masu jin tsoronsa. Kuma Allah ya yarda da wanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau, kuma Allah baya son kafirai. Kuma wala yarda li abadi al-kufr, la yuhibbul kafirina, baya son kafirai, wala yarda li abadi al-kufr, kuma bai yardar wa bayansa su yi kafirci ba. Kafirci idan an yi shi a bayan ƙasa Allah bai yarda da shi ba. Haka kuma fasikai. Kuma Allah baya umarni da alfasha, baya cewa ai sabo, baya faɗa. Tabaraka wa ta'ala ya hana fasadi, la yuhibbul fasad. Allah Tabaraka wa ta'ala baya son faruwar barna a bayan ƙasa, amma kuma kun ga barna fa tana faruwa. Baya so ta faru, amma kuma tana me? Tana faruwa. Tabaraka wa ta'ala. To wannan kenan. Su bayi suna aikata abu, su masu aiki ne.
Kuma da bayin da aikin bayin duka Allah ne ya halitta. Da kai da motsinka Allah ne ya halitta. Khalaqal ibada wa khalaqa amalal ibad. Ya halicci bayi kuma aikin da bayi, af'alul ibad, shi Allah ya halitta. Bawa ko dai ya zama mumini ko ya zama kafiri, ko ya zama biyan Allah ko ya zama fajiri, ko dai ya zama mai sallah ko mai azumi, ko kuma ya zama wanda baya sallah ko baya azumi. Sannan Allah ya ba wa bayi iko. To yanzu mun shiga wata gaba. Allah ya ba wa bayi mai kudura. Ya baka iko ka tashi, ya baka iko ka zauna, ya baka iko ka yi magana, ya baka ikon choice. Ya baka choice. Me choice? Ka zaɓa. Kuma kai ma kana da mashi'a ko? Akwai mashi'ar Allah, akwai ta bawa. In ka ga dama ka yi abu kaza, in ka ga dama ka yi abin da Allah ya ce a yi, in ka ga dama kuma ka ƙi yin abin da Allah ya ce a yi. Ƙin yin abin da Allah ya ce a yi yana nuna kafi ƙarfin Allah ne? A'a, ba haka ba ne. Kamar yadda yanzu na buga maka misali, a gidanka ana yin abin da baka so a yi, amma ai ba dan an fi ƙarfinka ba ne. Allah sa kuna ganewa. Da haka kuma bayi suna da irada, nufi kenan. An gane ko? Suna da nufi, nufin su aikata wani abu. Allah shi ya halicce su, shi ya halicci ƙudurarsu, shi ya halicci komai nasu. Liman sha'a minkum an yastaqim, ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To wannan daraja da na yi muku bayani na ƙaddara, a da yawa daga majoricin 'yan ƙadariya, duk wannan bayanin da na gaya muku sun ƙaryata shi. Su ne annabi ya ce da su majusu hadhihi al'umma, wanda su ne makaranta hadisi a kansu yanzu, majusa wannan al'umma. To wasu sun kasu kashi-kashi. Wasu sun ce bawa bai da ƙudura, salabu lil abdi al qudra, baka da wani iko. Suka ce komai naka, duk abin da ka yi kawai Allah ne ya sa ka yi shi, kai baka da wani zaɓi naka na karan kanka. Ku gane wannan. Wani in yayi tunani zai ce a kenan sun bawa Allah cikakken mulki da iko ko haka ne? To amma kun san illar? To in dai baka da iko ko kai baka da ikonka, komi kai Allah ne ya sa ka yi. To sai suka ce a to in dai Allah ne yake sa kai komai, to dan me yasa za ka yi kafirci ya maka azaba? Dan me yasa kuma wani zai sallah ya bashi aljanna? Ba shi ne yake bayarwa ba? To kaga wannan tunani na cewa bawa bai da iko a hannunsa, to kuskure ne. A'a, akwai babban iko na Allah, akwai kuma iko da kowane ɗan adam Allah ya bashi. In ba haka ba akwai matsala. Matsalar ita ce, wallahi malam, mutum zai ƙi yin sallah ya ce to ai Allah bai ga dama ba. Allah sa kuna ganewa. Wani zai iya zuwa ya je shagiya ya ce Allah ne ga dama, ni ba da wani iko komi, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ina fatan kana fahimta. To akwai yan bid'an da suke da wannan tunanin cewa idan mutum ya je ya sha giya Allah ya masa azaba, wal iyadu billah. Kai haƙuri da karatun nan na yau, bai da daɗin ji wani abin, amma haka suke faɗa. Dole ilimi ne mu yi bayani don karka je wata rana wani ya gaya ma kiɗi maka. Akwai masu cewa duk wanda ya sha giya Allah ya masa azaba, ya cuce shi. La ilaha illallah, wal iyadu billah, wal iyadu billah. To wannan shine malam rikicin qadariyya, yan qadariyya, ku riƙe gulatul qadariyya, masu zurfafa da wuce gona da irin wato a cikin addini. Sun ce bawa bayi da kudura, baya bayi da zaɓi, bayi da wani choice. To kaga ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To malam ya ce Allah ya faɗa, bari mu ɗan fara abin da muka karanta. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce komai komai mun halicce shi da kaddara.
Komai da ka sani Allah ya ce mun halicce shi da me? Da kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, cikin suratu al-qamar. Ibn al-Jawzi ya faɗa a cikin tafsirinsa dalilin saukan wannan aya, ya ce akwai maganganu guda biyu. Na farko, anna mushriki makkata, mushrikan Makka ne suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, suna jayayya da shi akan kaddara. Wannan bayanin da na muku din, mushrikai suka yi gayya suka zo wajen annabi suna musu da shi akan kaddara. Shikenan sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, ai komai da komai mun halicce shi da kaddara. Wannan hadisin Imamu Muslim ya rawaito shi. Abu Umama ya ce wannan aya ɗin ta sauka ne akan waɗannan mutane 'yan ƙadariya. An gane ko? Magana ta biyu, wani a cikin mutanen Najran, Askuf Najran, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya Muhammad, kai kana gaya mana cewa annal ma'asi bi qadar, saban Allah da kaddara ne. Walaisa kadhalika, ya ce san ba haka ba ne, ya kareta annabi shi wannan Asquf Najran. Annabi ya ce tab, antum khusama'ullahi, lalle kai da irinka ku ne abokanan jayayyar Allah a bayan ƙasa. Shi ya kore ƙaddaran ne. Za ku ji me suke so su ce. Allah ya saukar da wannan aya ta dalilin wannan jayayya da wannan mutum ya kareta annabi. Yace innal mujrimina fi dalalin wa su'ur yawma yushabuna fi nari ala wujuhihim zuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Innal mujrimina, Allahu akbar, lallai mabarnata mujrimai kafirai suna cikin bata, wa su'ur, kuma suna cikin wata wuta da za a rinka hura ta, shine su'ur. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, duk mujrimi, duk mabarnaci, duk kafiri yana cikin wuta mai horuwa mai ruruwa, tas'aru alaihim ko tusa'aru alaihim. Yaushe? Ranar da za a zuba su, a ja su, a jefa su finnari ala wujuhihim, ta fuska za su dira a cikin wuta, ta fuska ba ta kafa ba, ta fuska. Ka kwatanta tafiyarka akan fuskarka, to za su dira a cikin wutar jahannama. Allah zai ce da su mala'iku, ku gaya musu zuqu massa saqar, ku ɗanɗani wato wutan saƙara, shafar da za ta yi muku, wata wuta ce saƙara. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, Allah ka raba mu da wuta, Allah ka raba mu da wuta. Allah ya ce to komi mun halicce shi ne da ƙaddara, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Umar ibn Khattab ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina, idan Allah ya hada mutanen farko da na ƙarshe yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama, amara munadiyan fanada, zai umarci mai shela, zai yi shela, nida'an yasma'uhu al-awwaluna wal akhirun, kira zai yi shelan da na farko da na ƙarshen duniya wallahi duk sai sun ji. Allah zai ce aina khusama'ullah, ina waɗanda suka yi jayayya da Allah akan kaddara a bayan duniya, ina suke wanda suke musanta kaddara, suke jayayya da Allah akan kaddara? Za ku ji jayayyar, zan yi muku bayanin jayayyar. Fataqumul qadariyatu fayu'maru bihim ila an-nar, sai yan qadariya masu wannan aqidar, masu wannan nufin sai su tashi, dole su miƙe, Allah zai ce ku kai su wutar jahannama. Yaqulu Allah ta'ala zuqu massa saqar inna kulla shay'in biqadar khalaqnahu biqadar. Allah zai ce ku ɗanɗani wuta, komi mun halice shi da ƙaddara ne. Wannan hadisin hadisi ne isnadinsa yana da rauni, Imam Tabarani ne rawaito shi, Imam al-Haythami ya ce a cikinsa akwai Muhammad ibn al-Fadl ibn al-Fadl ibn Atiyya, da Imam ad-Daraqutni ya kawo shi a cikin al-Ilal. Malamai sun soke shi, Albani ya raunana hadisin rahimahullahu ta'ala. Akwai masu inganci da suke karfafan shi ko suka zo da isnadi mai kyau. To me yasa aka ce da yan qadariya khusama'ullah, masu jayayya Allah? Li'annahum yukhasimuna fi annahu la yajuzu an yuqaddira al-ma'siyata 'ala al-'abdi thumma yu'adhibuhu 'alayha. Yawwa, su yan qadariya cewa suke yi sam ba Allah ne ya kaddara saban Allah a bayan ƙasa ba. Ka san ai ana sallah ana saba masa kuma ko? Ana yi sallah ana kin sallah. To su yan kadariya suka ce bai halatta ba, bai zai yi ba a ce Allah shi ya kaddara faruwar sabo akan bawa sannan kuma ya zo ya mai azaba. Suka ce in ku mun yadda da sabo da bin Allah da sabo Allah ne ya halitta, to lalle Allah ya zalunci bawa idan ya yi masa azaba don ya saba masa. Su cewa suka yi ku zaɓi ɗaya, ko dai ku ce Allah ba shi ya halitta ya ƙaddara faruwar saɓo ba, ko kuma ku ce Allah shi ya ƙaddara faruwar saɓo. To suka ce to su kuma in har an ce Allah shi ya halicci saɓo, shi ya ƙaddara faruwar saɓo kuma ya ƙona mai saɓo, to ya zalunce shi. To implication ɗin kuma ku ce ba Allah ya ƙaddara faruwar saɓo ba, to kenan kuma sai a ce kenan ana aikata wani abu a duniya da aka fi ƙarfin Allah kenan? Eh? A'a. To jama'a wannan shine bayani akan ƙadariyya, akan al'imanu bil qadari. Kaga da ka karanta ko? Tun muna yara al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. To wannan shine wato tafsil, bayani dalla dalla da ke ɗauke a cikin jakar ƙaddara. Akwai wanda sun halaka akan imani da ƙaddara. Warawa Hisham bin Hassan ko Hisan daga Al-Hasan Al-Basri ya ce wallahi law anna qadariyan sama hatta yasira kal habali. Da ɗan ƙadariya, da mai imani da inkarin ƙaddara ɗin nan, da zai ta yin azumi saboda bin Allah sai ya zama kamar igiya saboda siririta, sannan ya daɗa sallah, ya ta sallah hatta ya sira kalwatari, ya ta sallah ya zama kamar tsirkiya saboda tsabar sunkuyawa da naɗewa. Lakabbahu Allahu ala wajhi fi saqara, wallahi sai Allah ya jefa shi a cikin wutar saƙara ta fuskar sa ranar kiyama, tunda dai bai yadda da kaddara ba. Thumma qila lahu zuq massa saqar, kuma sai an ce da shi ɗanɗani shafan wutar saƙara, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Wa rawa Muslim fi sahihi min hadith Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu shay'in bi qadarin hatta al-ajz wal kays. Muslim ya rawaito hadisi sahihi, hadisi na 2655. Komai Allah ne ya halicce shi da ƙaddararsa, hatta al-ajz wal kais. In an ce ajaz shine adamul qudra, kishiyar qudra kenan, gajiyawa. Wal kais, al kais shine al fitna, a haziƙanci. A ce ka ai wani haziki ne, ka wani kuma gajiyayye ne, da'ifi ne. Komai da hazikancin mutum da rauninsa duka Allah ne ya halitta, shine hatta al-ajaz wal kais. Wa qala Ibn Abbas kullu shay'in khalaqnahu bi qadar, komi mun halicce shi da kaddara, maktubin fil lawhil mahfuz, shine abin da ake nufi, an rubuta shi a lawhil mahfuz, yana nan qabla wuqu'ihi, kafin ya faru. Kaji fassarar Ibn Abbas, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, Allah ya ce mun halicci komai mun rubuta shi a cikin lawhil mahfuz kafin ya faru, Allah ya san shi. Jama'a, hadari na biyu daga cikin 'yan bid'a ɗin nan akwai waɗanda suke cewa Allah, akwai haƙuri da maganganun ba su da daɗin ji, amma ilimi ne, muna makaranta ne. Akwai masu cewa Allah bai san ba abin da zai faru kafin ya faru. Kuma waɗannan ma wai suna jin su musulmi ne, suna sallah.
Gobe za a yi kaza ko bai sani ba, sai goben yake ganewa. Yanzu za ka yi magana an jima bayan isha'i ko? Suka ce Allah bai san me za ka faɗa ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wal iyadu billah. To, Ibn Abbas ya ce imani ne mutum musulmi ya yadda cewa Allah ya san ya kuma halicci kuma ya sa a rubuta komai kafin abin ya faru. Kaga duniya da abin da ke cikinta da komai, to kafinta da shekara 500 Allah ya gama rubuta komai da zai faru ila qiyamis sa'ati. Ka yadda da wannan kaddarar da abin da zai faru. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Kafin nan malamai suna cewa annallaha tabaraka wa ta'ala, kamar yadda zo a cikin littafin al-aqidatu tahawiyya, sharhin aqidatu tahawiyya, aqidar Ahlus sunna, Allah ya san duk abin da ke faruwa a duniya kafin ya faru. Allah ya san, sabaka ilmullahi bil kainati qabla wuqu'iha. Komai da zai faru Allah ya san ilimin faruwar abun kafin abun ma ya faru, ya san shi. Kuma wa annahu qaddara maqadiraha qabla wuqu'iha ko qabla khalqiha, ya kaddara kaddarar komai da zai samu bawa. Zaka faɗi, zaka yi tuntuɓe, kafarka za ta kare, za ka yi gulando, za ka yi kaza, za ka mutu kaza, za ka yi kaza. Kafin Allah ya halicce ka duk abin da zai same ka Allah ya rubuta. Wallahi har kyaftawa idan kamala. Jama'a, wannan fa shine imani da kaddara. Jakar fa tana da faɗi. Duk wani motsin ka sai ka yadda daman Allah ya san za ka yi. Kaga maganan ma ka je ka shiga ɗaki ka ɓuya ka aikata wata tsiya ba ta taso ba. Imaninka da kaddara, ka san Allah ya riga ya kaddara faruwar da'a ko saɓon Allah, to zai sa ka me ka guji al-ma'siya. Kamar yadda manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, qaddara Allahu maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Kaddara ta halitta duka gaba ɗaya Allah ya kaddara, ya san abin da zai faru bi 50,000 sana, shekara 50,000, shine 50,000 sana. Wata riwaya 500, nan shekara 50,000 sana. Nan lillahi wa inna ilaihi. Yace kuma wa arshihu alal ma, tun kafin wannan lokacin ma al'arshin Ubangiji yana kan ruwa, gadon mulkin Allah da sarautarsa ya daidaita a kai tuntunin shekaru 1000 barkate, ya san abin da zai faru. Wani hadisi sahihi ne. To kenan Allah ya san abubuwa kafin qabla wujudiha. Alima Allah Tabaraka wa ta'ala al-ashiya'a tasiru mawjudatan, ya san abubuwan da za su kasance samammu ne li auqatiha, da lokutan da Allah ya kaddara, da hikimarsa da iliminsa. Kuma komai a duniya yana kasancewa kama alima Allah, kamar yadda Allah ya sani din na haka yake faruwa, ba abin da yake faruwa a canji. To kaga yanzu ana akwai 'yan bid'an da suke cewa da mala'ika Jibrilu ya zo ɗauko wai annabta, wai sai ya je ya taho da saƙon annabta, sai ya je samu annabi a kwance, Ali bin Abi Talib a kwance. To wai daman sun yi kama da Ali bin Abi Talib da annabi sun yi kama, kawai sai ya je ya ɗauki annabta, kawai ya je ba annabi Muhammadu, amma asali Aliyu aka ce bawa. Sai ya kuskure. Kaga nan sun kuskurantar da Jibrilu ko ya je bayar, sai da ya dawo sai Allah ya ce masa kai ya kai mana haka, a'udhu billah, a'udhu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zaka je ka bawa ba wanda muka ce ka bashi ba, gashi ka je ka ba wani. Wai nan ana bayanin falala Ali bin Abi Talib ne, wai annabtan ma da shine annabin, kuskure Jibril yayi. To yanzu wannan ya yi imani da kaddara? Bai yi ba. To shi yasa nace muku jakar tana da faɗi, in aka tona ta da yawa za su zuba. Allah ganar da mu. Ya Allah ka raba mu da bid'a. Bid'a ba ta yi ba.
Yawwa, ba ta yi ba. Wannan bidiya, yan bidi'a fa da ake tare da su yanzu ba ƙanana ne. Wallahi in kuka ji barnan manyan yan bidi'a za ku ce to namu fa da dama dama. Tab, Allah kiyaye. To kenan mun yadda da wannan, dan Allah ce ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. To akwai yan mu'tazilawa, wata ƙungiya ce ta bid'a mu'tazila. In Allah ya so yadda, insha Allah zan yi ƙoƙari in mun samu dama waɗannan ƙungiyoyi na yan bid'a, duk da dai ba mu da lokaci, wani lokaci za mu rinka ɗauka yan mintuna 10, 15 muna bayanin suwaye ƙadariya, suwaye mu'tazila, suwaye jabariya, suwaye murji'a, suwaye jahamiyya, suwaye rafida, suwaye shi'a, suwaye waye. Suna nan barkatai da yawa. Insha Allah wata rana za mu, insha Allah za mu rinka ɗaukan ɗaya ɗaya ana yin bayani don a rinka gane su. Yanzu dai yau muna fafatawa akan suwa qadariyya. Eh? To, qadariyya. To akwai 'yan mu'tazila suka ce shi Allah kana aliman fil azal, daman tun fil azal in ji Bahaushe ko, Allah mai ilimi ne. Suka ce to amma inna Allah ta'ala la ya'lamu af'al al-ibadi hatta yaf'alu. Allah bai san aikin bayi ba sai sun aikata aikin yake ganewa. A'udhu billah. Su ai masu wannan ra'ayin? Ghulatul mu'tazila. In kuna ana cewa mu'tazilawa, to akwai masu zurfafawa a cikin su. Su kam suka ce eh, sun yadda Allah za a ce mai ilimi ne fil azal, tun asali yana da ilimi, ba jahili ba ne. To amma kuma su a wajen su Allah bai san abin da bawa zai aikata ba sai bayan ya aikata sai ya sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Imamu Shafi'i yake cewa nazaru al-qadariyyah bil ilmi fa in aqarru bihi khusimu wa in ankaru kafaru. Sun yi munazarar 'yan ƙadariya da maganar ilimi, in suka tabbatar a yi jayayya da su, in kuma suka yi musu su kafarta. Shafi'i ya ce fallahu ya alamu anna hadha mustati'un yaf'alu mastata'ahu. Allah ya san wane mai iko ne cikin bayinsa kuma zai aikata abin da zai iya yi. Akwai wani bawa da zai aikata abin da bai zai iya ba? Duk abin da kaga mutum ya aikata ko tilas aka masa zai iya yi ne aka tilasta masa yi. To Allah ya san wane mai iko ne kuma ya san zai aikata kaza. Wannan kuma mai iko ne amma kuma ba zai aikata wannan abun ba, Allah ya sani, sai masa azaba. Kenan Allah ya yi azaba ne ga wane ya aikata kaza, zai iya aikatawa ne ya aikata, wancan kuma yana da iko ya ƙi ya aikata, yana da ikon ya sallah ya ƙi ya sallah, da haka Allah zai masa azaba. Zai yi masa azaba ne saboda me? Ya ƙi aikata abin da shi Allah ya ba shi iko ya aikata wannan abu. Ɗaya kenan. Mu ci gaba kaɗan. Malam ya ce ƙala Ibn Jarir fiha, a cikin wannan aya, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Allah shi ya halicce ku kuma shi ya halicci abin da kuke aikatawa. Kenan antum khalaqakumullah wa khalaqa Allahu a'malakum wa khalaqa Allahu af'alakum. Ku Allah ne ya halicce ku, ha? Kuma duk aikin da kuke aikata ma Allah ne ya halitta. Mu tabbatar wa Allah da ikon halittan komai. Shi ya halicci alheri, shi ya halicci kishiyar alheri. Ana danganta wa Allah alheri amma ba a danganta wa Allah shi ya sharri, ba a faɗa. Amma da ikonsa ne. Ma'ana ga musulunci ga kafirci, shi ya halicci musulunci, shi ya halicci kafirci. Amma dan mai halicci kafirci? Jarrabawa. Kuma ba za a ce ana yin kafirci ne a bayan ƙasa don an fi ƙarfin Allah ba, ba zai yiwu ba. A yana sane, amma ya gaya muku ku zaɓi hanya. In kun yi na ƙwarai musulunci ku samu aljanna, in kun yi mummuna kafirci ku samu wuta. Don jarrabawa ne. Kamar yanzu malami ne ya zo rubuta wa yara jarrabawa, ya san ansar, sai ya rubuta jarrabawa ya ba da options.
Ya ba da choice, ya ba da objectives, sai ya ba da maganganu guda biyar, A, B, C, D, E, sai ya sa amsa guda ɗaya a ciki. Na'am, bai sani ba ne? Ya sani, amma don me wannan jarrabawa? Ya kun yadda da wannan kuma a kanku, kuma kun yadda ba zalunci ba ne, amma ya za ku kore wa Allah sanin al'amura kafin su kasance? Shikenan. Malam ya ce fi hawa jahani, ahaduhuma an takuna bi ma'ana al-masdar fa yakunu al-ma'ana wallahu khalaqakum wa amalakum. Ma'anar masdari sai mu ce Allah ne ya halicce ku kuma ya halicci aikin ku. Na biyu an takuna bi ma'ana alladhi, ya zama da ma'anan alladhi ne, fa yakunu al-ma'ana wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, wa khalaqa alladhi ta'maluna, kuma abin da kuke aikatawan alladhi, abin da kuke aikatawa Allah shi ya halicce shi, bi aidikum, da hannunku, min al-asnami, shi ya halicce shi amma da hannunku. Ku kuka sassaƙi gunki, ba Allah shi ya halicci hannun da ya sassaƙa gunkin ba? To yanzu misali, mai gida yana zuwa ya kyankyasa gida, sai a ce ka amma fa wane ya gina gida, wane ya gina gida, shi ya je haɗa siminti, shi ya je fenti, shi ya plumbing, shi ya saka wutar lantarki, amma ana cewa me? Ka ai wane ya gina gida, ka ai wane ya auri mata, shi ya daura auren? Kaga amsila kasira. Allah sa kuna ganewa. Malam ya ce wa fi hadhihi al-aya dalilun ala anna af'al al-ibadi makhluqatun wallahu alam. Aikin bayi gabaki ɗaya duk Allah ne ya halicce su. Duk aikin da bawa ya Allah ne ya halitta tabbas, ko da kuwa bawan ya aikata abin da Allah baya so. Allah ta'ala ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. To bari ku ji wani abu. Allah shi ya ilhama ga bawa fajirci ko taqwa. Malamai suka ce ita wannan harka ta kaddara, imani da kaddara, suka ce wa aslul qadari sirrullahi ta'ala fi khalqihi. Ita kaddara jama'a, abinda ake so ku gane mata, sirrin Allah ne a cikin halittarsa. Ko mala'ika bai san kaddara ba, lam yattali ala dhalik malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ko mala'ika ko annabi ba wanda ya san sirrin Allah akan kaddara, ba wanda ya sani, wala nabiyyun mursal. Malamai suka ce zurfafawa والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان, إن جاء إمام الطحاوي zurfafawa, Imam Tahawi ya ce zurfafawa akan harkar kaddara, bin diddigi akan harkar kaddara hanya ce ta tabewa, kuma sullamul hirmani, tsani ne na a haramta maka samun dace, darajatu duguyani, daraja ce ta girman kai da wuce gona da iri. To ya ce falhadara kullal hadari min dhalika nazaran wa fikran wa waswasa. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala ya nade ilimin kaddara, sirrin kaddara. Inna Allah ta'ala tawa ilmal qadari ala ko an anamihi. Bayi ba su da ilimi akan kaddarar Allah. Kai yanzu akwai wani wanda ya san me za ka yi gobe na alheri ko na sharri? A gidanka ma kana yin barna ma matarka ba ta sani ba, ko ba ka ba ne? Ko manahahum an maramihi. Allah ya ce la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayan Allah dan me yasa ka aikata kaza, wa hum yus'aluna. Bayi ku ne ake tambayan ku me yasa kuka yi kaza, amma ba a tambayan Allah dan me. Duk wanda ya tambaya Allah ya ce lima fa'ala, dan me yasa Allah ya kaza, to haƙiƙa faqad radda hukumar kitabi, ya juyar da hukuncin littafin Allah. Wanda ya juyar da hukuncin littafin Allah kuma kana minal kafirin, ya zama cikin kafirai. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kaddara a cikin halittansa, kuma shi ya samar da abu, shi ya karar da komai. Allah shine mai talautawa, shine mai azurtawa. Afqara wa aghna, aujada wa afna, amata wa ahya, adalla wa hada. Mai samarwa, mai hanawa, mai azurtawa, mai talautarwa, mai kashewa, mai rayawa, mai shiryarwa, mai batarwa.
Ali bin Abi Talib yake cewa alqadru sirrullah fala takshifhu. Kaddara sirrin Allah ne, fala takshifu ko fala nakshifhu, kar mu je mu ce sai mun buɗe. To an samu saɓani tsakanin mutane dangane harkar kaddara. To abin da Ahlus sunna suke, dan fara muku bayanin aqida Ahlus sunna akan kaddara. Anna kullu shay'in bi qada'illahi wa qadari, komai Allah ne ya hukunta kuma da kaddararsa. Kuma Allah shine khaliqu af'alil ibadi, shine ya halicci aikin bayi. Dan ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Na'am, wani zai ce to me yasa Allah ya halicci kafirci? Me yasa Allah ya bar kafirci? Na'am, Allah shi ya halicci kafirci tabbas, kuma Allah shi ya ga dama aikata kafirci. Abinda muke so mu ce, da ilimin Allah kafirci ya kasance, kuma da ikonsa kafirci ya kasance. Ba za mu kauce mu ce dan Allah baya son kafirci ba sai mu ce ba shi ya halicce shi ba. To kenan akwai wani halittan, akwai wani mahalicin ba Allah ba kenan. Kenan akwai wani wanda yake da ikon halitta ba Allah ba. A'a. Na'am, Allah ya halicci kafirci, ya kaddara kafirci ya faru, amma wala yardahu wala yuhibbu. Allah bai yarda da kafirci ba, kuma Allah baya son kafirci. Wala yarda li ibadihi al-kufr, ya so ya kasance, wala yardahu dinan, ya kaddara ganin damansa ne ya kasance, amma bai yarda da shi ya zama addini ba. Malam, bari ku ji wata jayayya da aka yi, ana tattauna har izgilanci wato ake yi akan wannan abun. Kafin nan, alƙadariya da al-mu'tazila, wannan magana da na faɗa, Allah shi halicci komai, shi halicci aljanna, shi halicci wuta, shi halicci musulunci, shi halicci kafirci, ha, shi halicci da'a, shi halicci fasikanci, ma'ana da iliminsa da ikonsa da ganin damansa, amma ba yana so ba, ba kuma ya yarda da shi ba. Kun gane wannan bayanin? To 'yan ƙadariya da 'yan mu'tazila suka ce ba su yarda da wannan maganar ba. Su a wajen suka ce Allah ya so, ya so, ya so kafiri ya zama mai imani, amma kafirin ya fi ƙarfin Allah, kawai sai ya zama kafiri. Subhanallah. Wannan aƙidar mu'tazilawa da me? Da ƙadariya. Al-mu'tazila wal qadariyya, ku riƙe sunan. Inna Allah sha'a min al-kafir al-iman, walakin al-kafira sha'a al-kufra. Subhanallah. Sun gudu, wai ƙoƙari suke wai kar a danganta wa Allah wai me ya halicci kafirci. To da suka gudu kuma suka faɗa wani rami mummuna. Ban sani ko kun gane. Ai su wai a wajen su, ya za a ce Allah shi halicci kafirci? Ya za a ce Allah shi halicci kaza? Suka ce ba shi ba ya halitta. To ya za a yi? Sai suka ce Allah kam a sonsa kowa ya zama mumini, haka ya so, amma kafiri ya fi ƙarfin Allah ya zama kafiri. Kamar uba ne ya yi ɗansa ya je masallaci ya ƙi zuwa, ba yanda zai da shi. To wannan sharri kenan. Wai kar su ce sha'al kufra min al-kafir, ba za su ce Allah ya ga damar kafiri ya kafirci ba, ba sa faɗa. Wa azabahu alai, suka ce idan har muka ce, wai suka ce in aka ce Allah ya ga damar kafiri ya kafirci ya ma azaba, to ya zalunce shi. Suka zama kal mustajiri bir ramda'i min ar-ramda'i bin nari kenan, kamar yadda Laraba suke faɗa. Sun guji wani abu sai suka koma abin da ya fi shi sharri. Wani ya guji kada rana ta taɓa shi, kawai sai ya je ya faɗa kuma cikin gaushin wuta, ko ya je ya faɗa jikin wuta. Ya guji rana kuma ya faɗa inda wuta take. To yanzu kaga wannan maganar tasu kenan, akwai abubuwa guda biyu ne suka faru. Akwai mashi'ar kafiri, akwai mashi'ar Allah. Mashi'a guda biyu ta haɗu, mashi'ar kafiri da mashi'ar Allah. Kenan mashi'ar kafiri sai tafi ƙarfin ta Allah, ko ba haka ba ne?
To kaga wannan hadari ne kenan, an yi jayayya ne da kafiri da Allah, sai Allah ya me? Sai kafiri ya fi ƙarfin Allah, mashi'ar kafiri sai ta fi ƙarfin Allah. Subhanallah. Wai ai Allah ya so ya imani, ya ƙi ya imani, a bisa ƙaulihim kenan. Shi kuma kafiri ya ce kafirci ya zaɓa. Fa waqa'at mashi'atul kafiri duna mashi'atullah. Son kafiri ko ganin daman kafiri sai ta faru, ta rinjaye, ta yi overpowering na Allah. Wannan min aqbahil i'tiqad, mafi munin kuduri kenan, bai yi ba. Kuma wannan bai da dalili a cikin musulunci. Wai ana ba da labari, malamai sun ruwaito a kamar yadda ya zo a Amr bin al-Haytham a ya ruwaito, Umar ibn al-Haytham ya ce mun fita wata rana a cikin wata jirgin ruwa, sai muka yi tarayya da ɗan ƙadariya da ba majuse. Jirgin ruwa ne aka haɗu da baƙadare, ko? Baƙadare fa na ce, da ba majuse. Sai shi ɗan ƙadariya sai ya ce wa majusi, ba majusi, majusa masu bautar wuta, sai ce kai, wai ɗan ƙadariya ai shi kaga shi musulmi ne yana gani ko? Sai ya ce wannan tunda ba musulmi ya ce aslim, ya ce ka musulunta. To bari ku ji abin da ya faru. Kai ka musulunta. Sai ba majusan sai ya ce a ni ba zan musulunta ba hatta yuridullah, sai Allah ya ga dama. Ya ce ai Allah bai ga dama ba na musulunta. Kamar yanzu mutum ne yana shan giya sai ya ce to Allah bai shirye ni ba, ya za ka yi da ni? Kaga tsiya ko? Kaga yadda ake fakewa da tsiya. Me yasa ka je ka nemi abinci kake ci da sai ka zauna da yunwa ka ce Allah bai ga daman baka abinci ba yi? Kuma da sai ka je ka tsaya a tsakiyar titi, jirgin ƙasa ya taho da gudu da fufu, kawai ka je ka zauna ka ce Allah ne ya kaddara zai nike ni. A ashe kana da iko, ashe kana da ganin dama, ashe dan adam yana da zabi, kana da choice. To shikenan sai shi ba majusi sai ce a ba zan musulunta ba sai Allah ya yi nufi. Sai ɗan ƙadariya sai ce inna Allah yuridu walakin shaytana la yuridu. Ɗan ƙadariya sai ce eh Allah yana so kai imani amma shaytan baya so kai imani. Ya gaya wa shi ba majusi kenan, ana hira. To sai ba majusi ya ce to arada Allah wa arada shaytan, to Allah ya yi nufi kuma shaytan ma ya yi nufi, nufi guda biyu ya faɗo. Allah yana nufi duk akan mutum ɗaya. Allah ya yi nufi ya yi imani, shaytan kuma ya yi nufi ya kafirci. To kenan ni yanzu ka gani kafiri ne, ma'ana ba mujuse yake ga ba mujuse, kaga ba musulunta ba kenan. Fa kana ma arada shaytan, kenan abinda shaytan yayi nufi akai na kenan shine ya kasance. Ka haza shaytanun qawi. Sai ba majusa ne ce ka lalle ko wannan shaytani yana da ƙarfi tunda yafi ƙarfin Allah. Yace to tunda ya ce to tunda shaytan din yafi ƙarfin Allah, to me na ce ka ce na musulunta? Kaga implication din ko? Kaga ƙoƙarin raba cewa Allah yana da iko akan komai. Su ba su yadda a danganta wa Allah wai shine mai iko akan faruwar kafirci ba. Su dai sai dai a ce kawai ba Allah baya so abin ya faru. Kaga tawaya ne. A wani mutumin ƙauye wata rana ya zo ƙofar wani malami cikinsu da ake ce Amr bin Ubaid, wani ɗan ƙadariya ne mai bauta sosai, babba ne a cikin Mu'tazilawa. Sai ya ce ya haula, ya ku jama'a. A bakin ƙofar wannan mutumin ya tsaya, wannan ɗan ƙadariyar kenan, Amr bin Ubaid, ku riƙe sunan shi, babban ɗan ƙadariya ne. Sai wannan mutumin ƙauye ce jama'a an sace mun taguwa ta, raƙuma ta an sace ta. Fadu Allah an yaradduha, an yuradda alai, ku roƙa mun Allah, Allah jiyo mun da taguwa ta da ta ɓata. Sai wannan Amr bin Ubaid din sai ya ɗaga hannu yana mai addu'a. Bari ku ji addu'ar. Allahumma innaka lam turid an tusraqa naqatuhu fasuriqat. Sai shi wannan ɗan kadariya ne shi ya Ubangiji baka so a sace masa, baka yi nufin ba a sace masa taguwarsa ko raƙumarsa, amma kuma kash gashi an sace masa. Fardudha alaihi, ya Allah ka dawo masa da taguwarsa. Kenan kaga a nan gurin yana nufin abinda Allah bai yi nufi ba ya faru ko?
Tayyib, sai wannan mutumin ƙauye ya ce a'a, in dai wannan addu'a ce ba da buƙata. Wannan wace irin addu'a ne? Allah baka so a sace, an sace ta. Ya Allah ka dawo min da ita. Yace wannan addu'a ta ku bana so, ni zan tafi. Daman shi mutumin ƙauye ne, shi dan keke da keke ne kawai. Yace la hajata li fi du'aika. Sai malamin sai ce walima, saboda me? Sai ce a ina jin tsoron kama arada Allah tusraqa fasuriqat, kamar yadda Allah nan yayi nufin kar a sace ta, aka zo yayi nufi kar a sace min taguwa aka sace, to kuma yanzu din ma zai zo yayi nufi yayi niyyar a dawo da ita kuma a ƙi a dawo da ita. An yuri da radda hafa la turaddu. Yace to tunda dai haka ne, wannan Allah naku haka yake, yayi nufin kar a sace ta kuma an zo an fi ƙarfin sa an sace, kuma yanzu ka ce Allahumma farduda alai, Allah ka dawo mai da ita. Yace to ina jin tsoron kar kuma ya zo yayi niyya yayi nufin a dawo min da taguwata kuma su ƙi su dawo da ita. Da haka ni ba da buƙatar addu'a ku, sai an jima na tafi. Allah ya sauƙi. To jama'a, muna tsakiyar karatu aka nuna mun lokaci yayi, wallahi sai dai wani wata za mu fafata da su sosai sai mun je ƙarshe insha Allah. Allah ba mu dacewa, abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhana.